الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a irin wannan tsari da ya tattaro abubuwa na hukunce-hukunce na fikihu da hadisai da athar. Allah ya ba mu nasarar karantawa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a wannan jiha ta Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi Sheikh Ismailu Idris da kafawa dan wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, ya jikan magabatan mu nesa da kusa da suka yi wa musulunci aiki, Allah ya kai rahama kaburburan su. Jagoran mu khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako, ya yi masa kariya. Aikin umra da malam ya je, Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya karɓi addu'o'in da aka yi wa kawuna da addini da ƙasashe da kuma duniya baki ɗaya. Allah taimaki mataimakan malam, masu taimakawa a majalisun nan duka guda uku, malamai gudanarwa, agaji, da shugabannin majalisun da mataimakansu da sakatarori da kwamitoci, limamai, alarmomi na ibai, ladanai, sauran masu taimakawa wannan aiki da ilimi da dukiya da matsayi da Allah ya baiwa kowa. Muna addu'a masu taimakawa da addu'o'i na alkhairi da shawarwari, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Abin da muka sani, Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 8 ga watan Jimadal Ula 1445 bayan hijira, daidai da 22 ga watan 11 2023, kamar yadda ake kaddara haihuwar Nabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To, har yanzu muna babin hukunce-hukunce. Duk waɗannan abubuwa, ya jama'a, suna cikin abin da rigima ta iya shiga, kuma a iya kaiwa ƙara ko a kai fatawa. Yaya alƙali zai warware rigimar? Yaya mufti zai yi jawabi a gane? Shi mufti baya tilastawa, sai dai ya yi jawabi, in an gamsu shi kenan, in ba a gamsu ba sai yi gaba. Amma shi alkali in ya tabbatar da shari'a, yanke hukunci, ko ka bi ko kuma a yi maka abin da ya dace da kai. Yadda su ɗin ma akwai damar ɗaukaka ƙara. Allah taimake mu. Darasinmu yau na 297, na fata Allah ya ba mu damar fahimta. To, darasi na wasiya, alwasiya, idan amru ya yi ƙarfi sai a ce masa alwasiya, ku yi kaza. Idan ƙarfin ya kai ƙarfi sai ya ce ana yi muku wasiya da yin kaza. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithl hawzil unthayayn, saboda harkar kuɗi tsakanin ɗan adam da kuɗi. Alwasiyatu wat-tawsiyatu wal-isa'u bi ma'anan. Alwasiya, at-tawsiya, al-isa'u, wasiya. Kuma A harka ta addini akwai wasiya, a harkar Larabci ma akwai wasiya kafin maganar addini tukunna, tunda Larabawan dama suna nan kafin zuwan Musulunci. Shine mutum ya yi wa wani, ya nemi ya riƙe masa wani abu bayan ransa ko bayan ya yi tafiya zuwa gari kaza. Wasiya ta lugha, za ka iya ce, da Allah ina wasiya a riƙe min yaran nan da kyau kafin in dawo. Ka yi tafiya kenan, ko kuma ka ce a riƙe min dukiyan nan hannu bibbiyu kafin Allah ya dawo da ni, ko kuma bayan mutuwa. Ina fata an gane. A shari'a, yadda shari'a ta ɗauki wasiya, tutlaqu ala tasarrufil insani fi juz'in min malihi ba'da mautihi. Mutum ana sanya kalmar akan mutumin da ya ce wa wani, ka riƙe min wani yanki na dukiya ta a yi kaza da ita ba'da mautihi, bayan mutuwarsa. Wannan sai bayan mutuwa. Wancan kuma ka yi wasiya za ka yi tafiya, a riƙe maka kaza da amana, shi ma wasiya ake ce masa saboda girman abin. Ka an ya ƙular insanu, kamar mutum ya ce, ausaitu li fulani bi thuluthi mali ba'da mauti. Ausaitu li fulanin bi thuluthi mali ba'da mauti. Na yi wa wane wasiya a bashi 1/3 na dukiyata bayan na mutu. A bashi. Idan ya cika sharuɗan cin wasiya, dan tana da sharuɗa, idan ya cika sharuɗan cin wasiya dole za a bashi. Ina fata an gane. Kuma mutum zai iya yi a shari'ance ɗin, a riƙe min ‘ya'yana da kyau bayan rayuwata ta ƙare. Na ɗora muku wasiya ku lura da ‘ya'yana suwa ne, a lura da kaza da kyau. Wannan ai bayansa ne za a yi. Ina fata ana ganewa. Da bai samu dama ya yi aiki da kansa ba a lokacin da yake da rai. Allah sa muna tare. To ita wasiya, kamar yadda muka faɗa, tana da hukunci. Akwai wasiya wajiba. Wasiya wajiba kamar me? Kai ne aka bar maka ajiyar dukiya, ko aka bar maka bashi da baka biya ba, ko kuma haƙƙin Allah da na talakawa kamar zakka, ko haƙƙin Allah kamar kafara da za a ciyar, a cire dukiya a sayi wani abu a ciyar, ko a yi kafara, ko kuma ka yi ƙwaci kayan wani yana gunka, ko kuma wanda ya saci kayan wani yana gunsa. Idan waɗannan duka ba wanda ya san labarin sai wanda ya ƙwata ɗin, kuma gashi shi yanzu Allah ya kawo alamar ajali. Allah ya kawo me? Alamar ajali, rai kwakwai, mutu kwakwai misali. Kuma ko da lafiyarsa kalau zai iya cewa idan ta Allah ta kasance wani nabi na bashi a biya, dan ba wanda ya sani sai ni sai shi. Wataƙila in ya zo a ƙi yadda, ko ya ce wane ya ban ajiyar kaza, ko kuɗi ne ko wata kadarar kuɗi, wane ya ban ajiyar kaza. Muna ji jama'a? Ko kuma haƙƙi na shari'a kamar da na fada, bai ba da zakka ba har lokaci ya wuce, Ko lokaci ya yi bai bayar ba, sai ya ce to a ba da zakkan nan ko bayan raina, kafara. Ko kuma ya kwaci wani ɗan fashi da makami ne, Allah ya sauke, ko kuma ɗan sata da biro ne, shine au almasruq, abin da aka sata, yayi sata, yayi sata, yayi sata, ya gaji, EFCC ba ji labari ba, ko kuma an ji labarin, wani abu ne ya sa ba a karɓe ba. To wajibi ne a kansa ya yi wasiya cewa in na mutu fa kaza fa ɗauka ya yi a wuri kaza. Eh, ya faɗa. Dole ne wannan wasiya, waɗannan wadda muka yi bayani da irin makamantansu, wasiya tilas ne akan wanda haka ya same shi. Kaga kenan wasiya a nan ba sai ya ga dama ba. Allah samu na tare. Akwai wasiya ta mustahabbiya, kamar mutum ya yi wasiya ga ‘yan uwa ba magada ba, ko fuƙara'u ko masakinu, ta ɓangaren aikin alkhairi ko ɓangaren bin Allah, kamar yadda muka yi bayani, wannan mustahabi ne. Idan Allah ya karɓi ransa, ko ya ayyana amount, ko kuma ya ce a gina kaza, ko ya ce a ɗauki kaza a yi kaza, ko ya sake abin ya ce a ɗauki kaza a yi aikin Allah. Ya rage fassara ga waɗannan mutane, menene aikin Allah yanzu da aka fi buƙata a garin nan? Da aka fi buƙata a garin nan. To wannan mustahabbiya ce, ana so a riƙa yi. Wasu Allah subhanahu wata'ala zai ba su damar magana dab da mutuwarsu, wasu kuma Allah ba zai ba su damar buɗe bakin ba balle su yi wasiyar. Ko da zuciyar tana faɗa, ana ƙudura a zuci, in bai zo baki ba, waɗanda suke wurin ba za su ji ba. Kamar kalmar shahada ne, ana so mutumin da aka ga al'amari an kai gara-gara, ta riƙa kalmar shahada kusa da shi. Da yardar Allah in ya karɓa ya yi, zai cika da imani. To wani za ku ji lokacin da zai faɗa, kuma daga nan shi a tafi. Wani kuma zai faɗa ba za ku ji ba ne. To Allah yana aiki da har abin da kai baka ji ba, don shi ya ji. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In ka bayyana magana, to shi Allah yana sanin ɓoye, wa akhfa, da mafi ɓuya. Wani sai ka yana ce ka wani mun yi kalmar shahada bai yi ba. A kar ka muna na masa zato, ka ce la'alla ya yi baka ji ba. Wannan wurin tunda ana kwaɗayin cikawa da kalmar shahada, ka ce wane na yi na yi na yi, amma ina cikan sai ta Allah kuma. Kowa ma haka ne ai. La'alla ya yi baka ji ba. Wani kuma Allah ba zai ba shi damar yin ba. Eh, Allah sa muna tare. Akwai wasiya ta haram, wanda duk yayi wannan wasiya yayi haram. A kai wasiya kace bayan ka a gina kanisa, ai ta tsalle ana rawa ana ce Allah yana da ɗa. Ya kaga tarin zunubi?
Ko ka yi wasiya ka ce bayan ka a gina masana'anta ta wasanni, lahau. Lahau asalinsa abu mai ɗauke hankali daga kan abin da Allah yake so. Sai ka ce a gina wannan bayanka. Wani ya ce a gina masana'antar giya bayansa, ko kuma wani gida da yake tattara 'yan iska. Na yi amfani da wannan kalma, aiki na fitsaranci shi ake yi, ina ce ko bayansa a gina wannan. Ko kuma mutum ya yi wasiya da za ta cutar da magada, wasiyar da za ta cutar da magada. Ina fata ana ganewa. In ka yi ba za a yadda ba, sai a yi abin da shari'a ta ce a yi. Wanda ya ce in ya mutu a ɗauki rabin dukiyarsa a yi kaza, komai kyan abin ba za a yadda ba, sai a ɗauki 1/3 kawai. Shi wanda abin da aka yi wasiya ya yi hasarar sauran. Muna tare? Ko kuma mutum ya yi wasiya ga mai cin gado. Bayani wanda yake nuna kamar a yi wasiya akrabina ga mahaifa, uwa da uba, da makusanta ‘yan uwa. A'a, wannan jumhurin malaman sunna sun tafi akan cewa waɗanda ake musu wasiya su ne waɗanda ba za su ci gado ba a wannan dukiyar. La wasiyata liwarithin. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasiya ga mai gado. Ina fata ana ganewa. Sa'annan wasiya makaruhi, mutum ne ba shi da wadata sosai, mabukata ‘ya'yansa, wato magada, suna da buƙata sosai, shi kuma bawan Allah abin da ya mallaka ɗin ma bai taka kara ya karya ba, sai wasiya ya ce a bai wasu wane su wane ga ‘ya'yansa magada mabukata, ya yi makaruhi. Ya yi me? Karuhi. Akwai wasiya ita halacce, wato mustawa ƙarafaini, an batta in kai ka samu lada, ba ka yi ba, ba ka samu ladan ba. Mawadaci ya yi wasiya ga mawadata ‘yan uwansa, ko kuma waɗanda ba ‘yan uwansa ba, mawadaci ya yi wa mawadaci nasiha, wasiya. ‘Yan uwansa ne na jini ko ba ‘yan uwansa na jini ba? Ya zauna da wannan wasiya halacce, in an yi ta ta halatta, in ba a yi ta ba, ba a samu ladan ta ba ko ladan yin ta ba. Jama'a, muna tare? Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khayran alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin. An wajabta muku idan ɗayan ku mutuwa ta iske shi, in ya bar wani abu, in taraka khairan, in taraka malan, in taraka khairan, in taraka malan, kutiba alaikum alwasiyatu, na'ibul fa'il ba, Ko muna mantawa? An wajabta muku yin wasiya lil walidaini, ga uwa da uba, wal aqrabina, da kuma ƴan uwa na jini. Anan kai ka ce ayar ta yadda a yi wasiya ga ƴan uwa na jini har da uwa da uba. Allah ya ce faman baddalahu min ba'di ma sami'ahu, faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna. Wanda ya musanya kuwa, an yi wasiya, an bar maka amanan wasiya, sai ka ƙi, don kuma magadan kuna son kuɗi da yawa. Gashi yayi wasiya akan hanya da ta dace, sai kuka taru wa canja, ya ce a bada miliyan 3 a yi kaza da kaza bayansa, wace kai ya yawa, a sa miliyan 1, ko kuma ku canja da wani abu, abin da ya ce a yi ku canja, ba irinsa ba kuma ba shi ba, ba irinsa ba ba shi ba. To fa inna ma ismuhu ala allazina yubaddiluna, zunubin wanda ya canja din yana kan wanda ya canja. Inna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne, Allah kuma masani ne da ayyukan bayinsa. Na'am. Wannan aya ita ce take nuna kaman ayi wasiya ga masu gado, dan uwa da uba duk yadda za a yi za su ci gado. Ina fata ana gane. Amma kamar yadda muka yi bayani, jumhurin malamai sun tabbatar da cewa ayar cin gado ta soke wannan. Ayar cin gado ta soke wannan. Sannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce la wasiyata liwarithin, wannan ma haka. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce la tajuzu wasiyatun liwarithin illa an yasha alwarathatu. La tajuzu alwasiyatu liwarithin illa an yasha alwarathatu. Wasiya ga mai cin gado ba ta halatta sai masu gadon sun yarda. ‘Ya'ya guda uku misali da mata, sai aka ce daɗin zama da wata matar ya sa mijin ya rubuta wasiya ya ce a bata kaza bayan mutuwarsa. Aka batta sai da ya mutu aka ta ɗauko takarda. Kun ga ana yadda da rubutu matuƙar an shaidu biyu zuwa sama sun yadda cewa rubutun wane ne. Shaidu biyu zuwa nawa? Sun yadda cewa wannan rubutun wane ne. Ko ba a gane rubutun mutane? Ah, duk inda ga rubutun mutum akwai masu ganewa. Aka yi shaida cewa lalle rubutunsa ne, ya ce matarsa a bata kaza a matsayin wasiya. Na ka zo ka ce a ba mu yadda ba, mu yadda ba, shikenan ba su yadda din ba, ba za a yi ba. Da suka zauna suka ce kai mun yadda a bata kawai, Allah ne ya bata. To ya halatta a cire kaza a bata sannan a raba gado da ita. Saboda me? Saboda magadan sun yadda. Haka wanda aka yi masa wasiya da fiye da sulusi, idan duk magadan mahankalta ne, wancan ma haka sun amince kuma dukkansu mahankalta ne, suka ce babansu ya yi wasiya da rabin dukiya, amma sun yadda, shikenan sai a zartar. Allah sa muna ganewa. Mun ce idan dukkan magadan mahankalta ne ko? Yawwa. To ita wasiya tana da rukuni, arkan, rukunai. Almusi, dole a sami mai yin wasiyar. Mai yin wasiyar kayansa ne, ba mai sai da kaya, wani ya sai da kayan wani, wa ya saka? Sharaɗin mai sayarwa ko dai nasa ne ko an masa izinin sayarwa. To haka mai yin wasiya ya yi wasiya da kayansa ne ko kuma an ba shi izinin yin wasiya. In ba haka ba, bai cancanci ya yi wasiya ba.
Almusa fihi, sannan abin da za a yi wasiya da shi ɗin ita ce dukiyar. Nan ma mun faɗa, da wani zai ce a yi wasiya da gina kaza mummuna, ba za a yi ba. Nan ma yana da sharaɗi, musa fihi ɗin, musa fihi. Allah sa muna tare. Akwai musa ilaihi. Musa ilaihi shine mutumin da za a yi wasiya. Kace ka yi wa mahaukacin can wasiya, in ka mutu a bashi miliyan kaza. A ba za a yi ba, sai dai yana da waliyai da za su karɓa a hannunsu su nema masa magani da kuɗin, misali, ko abinci ko wani abu. Na fata ana ganewa. Sannan akwai siga ta yin wasiya, shine alqabulu wal ijabu, karɓa ko tambaya da amsa. Ka ce kamar da muka yi ausaitu li fulanin li thuluth mali ba'da wafati, ka yi wa wani wasiya da 1/3 na dukiyarka bayan ka mutu. Na'am, wannan wasiya ce, siga ce. Kowane kulli ya jama'a, ƙulla aure, ƙulla kasuwanci, ƙulla jingina, iraq, ju'l, musaqat, waye, duk waɗannan suna da siga wacce sai an yi ta sannan abin ya ɗauru, kuma kowace siga da sharaɗi. Siga ana son al-ijabu wal qabul fawran. Na ba wa na wasiyar ‘ya'yana bayana a yi musu kaza da kaza, shi mutum ya ce na karɓa, na karɓa. Muna tare? Wannan su ne bayanan da malamai suka yi na rukunan wasiya guda huɗu. Kuma wasiya, babbar wasiya a duniya ita ce wasiya da tsoron Allah. Muna ji? Walaƙad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullaha. Haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda muka baiwa littafi kafin ku, kuma mun yi muku wasiya. Mecece wasiyar? An taqullaha, ku ji tsoron Allah. Wannan ita ce wasiya da tafi kowace wasiya. Kenan kasa mutane ce a ji tsoron Allah, kayi wasiya. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Idan kuka kafirce kuka ki, to lalle abin da yake cikin sammai da ƙasa na Allah ne. Wa kana Allahu ganiyan hamida, Allah ya kasance mawadaci kuma abin godewa. Wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Ibrahim, Yaqub da Ibrahim sun yi wasiya ga 'ya'yansu. Suka ce me? Ya baniya inna Allah astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa wasa biha Ibrahimu wa Yaqubu banihi. Annabi Yaqub, wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub sun yi wa ɗiyansu wasiya cewa me? Inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan wasiya kenan. Ba wasiya da ta kai wannan duk wasiyoyi da ake yi. Alasa muna tare. Wannan shimfiɗa ce kaɗan daga cikin bayanan wasiya. Kuma mu sani, ita wasiya ba yadda za a yi a yi ta idan mai yin wasiya ya rasu sai an cire bashi, sai an cire bashi. Abinda ake fara yi a dukiyar mamaci shine in ya rasu a ce ana bin sa bashi, In ana bin sa bashi, ko nan da shekara za a biya, to a biya yanzu. Annan ana so a yi sauran ayyuka. Bayan an cire kuɗin likafani an sayo, la'alla inda za a binne shin ma a wannan garin sayan ƙasar ake yi, an saya, la'alla motar gawa da aikin tonon makabarin da sauransu an biya tukun farko. Wannan fa yana nuna kafin a yi komai sai an yi wannan. Kuɗin da mutum ya bari, ko mace ce, da kuɗin da ta bari, sai in ba ta da kuɗi za a ɗauka a dukiyar mijinta. Amma idan miji ya ce a wannan kuma meye ne, ai ba komai, to daidai. Kuma ma da wuya ai mace ta mutu ga mijinta ya ce shi ba zai sai likafani ba, tana da kuɗi ai, ko tana da kuɗin ba a yin haka yawanci. Haka ne jama'a? To hakan nan wannan bayani yake. Saboda haka in tana da kuɗi, a magana ana maganar hakki ne, hakki in ta kai ga shari'a, ya alƙali zai yanke hukunci? Shine a ce a kuɗinta za a yi. Kuma kar ka ce ai wani ba kuɗin kirki ba a garinku ba, da yake shari'a ba ta garinku ce kawai ba, shari'a ta duniya ce duka. La'alla likafanin garin wasu tsada ne, da wurin binnewan da kaza da kaza da kaza. A ƙasashen wasu turawan da ake faɗa, ƙasar da za a binne mutum ba ƙaramin kuɗi ake saya ba. To kaga a nan aka ce idan kai garinku ba tsada ba saya ake ba, to a inda ake saya fa da kuɗin wa? Allah sa muna ganewa ko ba ma ganewa jama'a? Amma shiru shirun yayi yawa ko? Eh, babar ganewa ce wannan. Allah ya sa. Idan an yi wannan sai a ce to bashi nawa ake bin sa, a ciccire a ko da na ce shekara nan gaba za a biya shekara guda, to a biya yau. Inda an sami da za a biya daga mutuwarsa a biya, don kar bashi ya je yana yi zaman kabari mai kyau. Eh, maza shi yasa ake son a biya bashi da wuri. A bibiya, a bibiya, a bibiya shine lamba ta biyu. In an gama biyan bashi, kuma bashin nan da na Allah da na mutane duka a biya. Kafara da zai yi bai yi ba, zai sayi kaza ya sadaka, bai yi ba ta wajiba, a saya a yi. Bashin Allah kenan. Bashin mutane, ko na kamfani ko na bankuna ko na me, Allah ya sauke, dan dai ƙasa ba ta mutuwa ne. Da wata ƙasa ta mutu, idan aka zo biyan bashi to kowa ya shiga uku. Haka ne ko ba haka ba ne? To ƙasa ba ta mutuwa ko sai dai mutanenta. To yanzu in aka ce an ɗauko wa ƙasa bashi, kana tsamman kai baka ciki? Aka ce in za a yi lissafi a raba basussuka, kowa da ya ji nasa, har da jaririn da aka haifa yau sai ya ji nasa a ciki. Tsufa kuma komai tsufan mutum. Jama'a muna ji kowa ma ji? Ka san matsalar mu da yake ba mu san kan abun ba, sai a ce ina ruwa na, ai su suka sani. Ai baka sani ba, kana ciki. Bari mu yi wani bayani. Idan ka ce kai ba ruwanka, ai ta ɗebo bashin mana. Lokacin da ake biyan ruwan kuɗin, ‘ya'yan kuɗin da jikokinsa sun haihu, ba zo kan uban ba tukun. A madadin a gina muku makaranta, a madadin a gina asibiti, a madadin a yi muku hanya, a madadin a tallafi kaza, a madadin a yi kaza, ana ɗiban kuɗin ana biyan bashi. Ka ce bai shafe ka ba? Yanzu kai in kai noma a ƙauye ba motar da za ta kai amfanin gonar kasuwa saboda an biya bashi da wannan kuɗin, bai shafe ka ba kai? Ah, to za ka ce ba ruwanka. Da ruwan sha, ya za ka yi? A madadin da ba bashin, ba za a samu ruwan ba ma bare jikoki. Kun san kuɗin har da jikoki suke yi, in ban da Yahudanci, Kuɗi ya haihu, kai ta biya, kai ta biya, a ce har yanzu ba a taɓo uwar kuɗin ba. A'a, sai yaushe? Kai ta biyan kuɗi amma wai ruwan ake biya. Masifa. Kuma bankuna ma suna yi fa, kana tare da su kana ji. Allah, in suka tashi mugunta, sai sun lallaɓe ka har gida, sai sun bi ka ka ɗauki bashi. Wallahi tallahi. Amma in ta ɓaci ba ruwan kowa. A to ai a ce interest ko? Interest ɗin ba yawa, kaji ƙarya ce. Interest ɗin ai ba yawa, kaza percent ne. To a hankali dai, tilas ce ta sa ka ko kuma neman ƙarin haɗama. Akwai wanda tilas za ta sa shi, akwai wanda tsabar haɗama. To a lura ne da kyau, a riƙa taka tsantsan, ana hankali. Idan aka biya bashi, sai a ce wasiya, ya yi wasiya? Eh, ya yi wasiya a yi kaza. Sai a duba a ga abin da ya saura da wasiyar da ya yi. In an raba abin da ya saura kashi uku, ɗaya zai iya yin wasiyar da ya yi, ko zai iya ko ba zai iya ba? Za a raba dukiyar uku ne, a ba da ɗaya ga wasiyar da ya yi. Ko za ta isa ko ba za ta isa ba, a nan za a tsaya. Jama'a, muna ganewa? Sannan sauran ko nawa ne sai a gada. Ina fata an fahimci wannan matsaya. A Sheikh Abdulrahman At-Tilmisani yana cewa: in imri'un inqadat manunuhu kuffina thumma uddiyat duyunuhu wa ba'da dhaka tunfadhu al-wasiyya wa yaqa'u al-mirathu fil baqiyya. In imru'un inqadat manunuhu, kaga mutum idan yanke burinsa ta cika, yanke buri, me za a fara yi? Kuffina, a yi likafani da duk abin da ya shafi wannan. Daga sun macen daga baya uddiyat duyunuhu, kaga sai an fara wancan kenan, a biya ba su sukan sa. Wa ba'da zaka tunfadhul wasiya, bayan wannan sai a zartar da wasiya in yayi. Wa yaqa'u al-mirathu fil baqiyya, gado kuma ya auku a cikin sauran. Wannan shine da bashi zai cinye dukiya gaba ɗaya, wasiya ce ba ta iya cinye dukiya. A yi addu'ar rahama ga mamaci, kowa ya tashi ya tafi. Don me? Ko dai bai bar komai ba, ko kuma abin da ya bari kimtsa shi da kaiwa makabarta ya cinye abin, shikenan. Ko kuma bashi ya cinye abin bayan wannan, shikenan. Amma in dai bashi ya rage wani abu, in akwai wasiya sai a raba uku, in ba wasiya shikenan sai a gaji abin da ya saura bayan an biya basussuka. Kuma da gado da duk waɗannan duka bayaninsu ba kaɗan-kaɗan aka yi ba. To wasiyar ma haka an yi ɗan mai faɗi, wanda saboda kar wani ya ce ni ban gane ba, kowa ya gane don kar ya ci dukiyar wani da ɓarna. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai mai tambaya? Na'am.
A tambaya na akan ayar suratul Baqara da ya magana ba a zartar da wasiya ga iyaye da ɗan uwa, kuma ayar gado ta zo kamar da wani ya bayani ya soke. To tambaya na a nan shi ne, ana iya samun mutumin da yake da ɗan uwa wanda ba musulmi ba, musamman a irin yanayin zamantakewar shi mutum yana iya sai sa aka samu mutum da shi musulmi ne amma iyayen shi ko wasu daga cikin ɗan uwan shi ba musulmi ba, sai ya yi musu wasiya kuma a zartar.
Zai iya, tambayarsa ita ce a iya yi kamar me?
Eh, shine kamar iyaye da ƴan uwa da kanne da yayu da sauransu. In wasiya kamar ka ce a gina wa babanka wanda ba musulmi a gina masa gida, a saya masa abinci, wannan wajibi. A zartar da wasiya yana cikin abin da za mu yi bayani insha Allah ta'ala. Shin wani yana zuwa wa wani Makka? Na'am, ana yi. A ina da ina da ina, shi za mu bayani. Sa'annan wanda zai je aikin hajji ga wani, shi ya taɓa zuwa nasa? Ina fatan gane. Idan ka taɓa zuwa naka, za ka iya yi wa uwa ko uba aikin hajji, ko suna da rai ko sun rasu. Suna da rai ba za su iya zuwa ba, tsufa, amma sai ka yi naka. Insha Allah ta'ala babin ya bincino wani abu wanda in Allah ya da mun zo za mu yi bayani mai faɗi insha Allah ta'ala. Akwai wani na ƙarshe? Alhamdulillah.
Ƙara godiya da Allah